Ruwiya an Huzaifa, za mu shigo cikin littafin mujaddadi Sheikh Usman bin Fodi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Na 12. Gaskiya ne. Ya ikhwani, Shehu ya ce ya ku ƴan uwana musulmi, iyyakum kashedin ku bisti'mali ay bil i'timadi bir ru'ya.
وروي عن حذيفة بن اليمان.
To shahi na 12 ne jika ce.
A'a, karatu an na 12.
To.
Shahi na 10.
To na'am.
Karatu an na 12.
Na'am. War karatu na sha'awa farawa da sadda mun ka faro zakuwa yau ko 12. To warwiya an Huzaifa ibn al-Yamani ko an ruwaito daga Huzaifa bin al-Yamani radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda, annahu cewa shi akaza kasatan, manzon Allah ya riki kankara bai da a farafes, ko da a sai ya aza ta fi kafi cikin akan tahin hannunsa, ya buɗe tahinsa ya aza ta nan tsakiya, dutse wari ƙaƙal ƙanƙara. To sun maƙala, sannan ya ce, wallazi nafsi biyadi, ina rantsuwa da wannan da rayuwata take ga hannunsa, layaji anna aqwamun, wallahi waɗansu malamai suna nan tahi, yadfinuna dina, suna turbuɗe addini, haka za kamar wannan. A'a, na ƙetare. Yace daga Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu annahu akhadha hasatan, manzon Allah ya riki abin nan a tsakuwa bai da wato kankara fara bai abin nan bai da'a ko da ha ya aza ta fi kafi ga tahi ne. So maƙala, sannan ya ce, inna dina qad istada'a misla hadhihi al-hasati, addini ya haskaka fari fet kamar yadda wannan kankara take hakwara kankal. Sun ma'akar, sannan manzon Allah ya jiki kaffan tahi min turabin na turda, faj'ala ya sanya ya zurruhu yana sheƙa wannan turdat alal hasati bisa ga ainihin kankarar ga da ya ara ga tahinsa, hatta wara har ya turbuɗe ta, ya zan an kabar ganin ta, ya ruhe ta da ƙasa ga da ya ɗebo yana zubawa bisa gare ta, shikenan har an kabar ganin ta. Sun maƙala, sannan ya ce, wallazi nafsi biyadi, na rantse ina rantsuwa da wanda rayuwa ta take ga hannunsa, laji anna aqwamun, mutane malamai za su zo, yadfinuna addini, suna turbuɗe addini, haka za kamar yadda kun ka ga na ruhe tsakuwarka, kama da fantu hadhihi alhasata, kamar yadda ni turbuɗe wannan tsakuwa. Wannan kinaya na kenan daga miyagun malaman da za su zo ba su bayyanar da gaskiya hakikaninta. Ko karatu kake yi gare su ba ka gane komi. In dai kana son ka san addini, to sai ka biɗi a malamai waɗanda Shehu Usman ya sifaita su cikin littafi ne Sirajul Ikhwani fi ahammi ma yuhtaju ilaihi fi hadha zamani. In kana son ka san malamai waɗanda ya dace a yi karatu gare su, to biɗi wannan littafi ka karance shi ga kuma malami mai jin tsoron Allah, mai bayyanar da gaskiya. Ahalul zikiri kenan, ansarur Rahman. Suna Allah ya ce fas'alu ahlaz zikiri in kuntum la ta'lamuna, ku tambayi ahluz zikiri, malamai. To nan malamai masu tsoron Allah wanda ya haɗa abu biyu, yana da ilimin haƙiƙani, Sannan yana jin tsoron Allah, yana aiki da ilimin nan nashi, shi ke bayyanar da gaskiya. To wanda ba shi ba, nisanta shi. Wa min abyani alamatin, akwai daga mahi bayani ƙarara ga fili na daga wato alamomin waɗannan malamai. Abinda a alamomin su, annahum, su dai waɗannan malamai, la yuslihuna, ba su gyara, wala yatrukuna man yuslihu, kuma ba su barin mai gyara shi gyara. Ba su gyara, ba su barin kai gyara. To shi alamarsu. Kuma lawani ya yi in ka hau sunan manzon Allah, su ce ma ka abin nan, ka tsananta ma kanka. To tsananta ma kanka, kama sunan manzon Allah ka riƙe kakin. Fa masaluhum, misalin su, ka masalin sakara, kamar misalin walalin duci na fin nahari, da bakin ƙorama, gaba ta ƙorama. La tashrabu, ba ta sha, wa la tatruku man yashrabu, ko ba ta barin wanda zai sha ya zo ya tsaya bisa gare ta, shi ɗebo ruwan nan shi sha. In ya hauta shi afka cikin gulbi, in bai iya ruwa ba shi halaka. To haka shi a misalin su, bai shi bai aiki, bai bi, bai yi aiki ba, kuma bai barin mai son shi aikin shi. Matsayin su kenan, bai hau sunna ba kuma bai barin ka. To wanda hakan ga cewa ka bi shirya zuwa gare shi, yaya zai barin ka ka zama shiryayye, ka gano shi matsayinsa? Bai yadda. Fa kullu wahidin minhum, Shehu ya ce kowane ɗaya daga cikin irin waɗannan malamai miyagu, adarru, shi ya hi cutatawa, alan nasi, akan mutane, ya hi cutatawa ga mutane, min alfi shaiɗanin, daga shaiɗan ɗaiɗai har 1000. Yahi cikin aljannuwa, shaidannun aljannu da shaidannun mutane, to ya hi zama cuta shi wancan malamin, mugun malamin da ya sifaita da wannan sifar, ya hi zama cuta bisa ga shaidan ɗaiɗai har guda 1000. Shehu ya ce kuma walaisal khabaru kal iyani, labari ba ɗai yake da gani da idanu ba. Ni na yi lokaci da su, na yi lokaci guda da su, na ganan ma idanuna irin yadda suke faɗa da duk wani wanda ke son ci hau addini, ci kama sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna mai zagon ƙasa, sai su yi faɗa da shi. Ya ikhwani al-muslimi, ya ku ƴan uwana musulmi, inna ulama asu, lalle miyagun malamai, dayyaqu min hududillah, sun tozartar da haddodi na Allah, min salati, sun walakanta sallah, wasiyami, sun walakanta azumi, wasa'iril fara'idi, da sauran farillai na Allah, saboda ni min hubbil mali, saboda son dukiya, wata azimi, da son a girmama su, a sa su gaba. Saboda haka wata kallabu, sai sun ka jirkitar da kawunansu, fi fununil harami, cikin nau'i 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 na haram, babu ruwansu. Ko mi lauje ya yayo haki kaɗawa ne aka yi aljihu, in abin ya yi yawa sai a buɗe account, aka yi banki a aji. Fununil harami wal asami, suka jirkita cikin nau'uka na haram da zunubai, saba ma Allah. Wastahanu, sai sun ka walakanta saboda haka, Bi kasirin, da abu mai yawa, min amrillahi, na umarnin Allah, wa nahyihi, da haninsa. Walizalika, don haka, barazullaha, suka yi mubaraza da Allah, fito na fito. Allah, ba ka hana abu kaza ba? To sai mun yi. Abinda sun ka nuna ma Allah kenan, mubaraza kenan. Bil azaim, suka yi mubaraza da Allah da aikata manya-manyan zunubai, wal israri alal kaba'i, kuma da zamnewa akan waɗannan zunuban babu tuba. Ka'annau, ka ce su dai, yuriduna duniya, suna nuhin duniya, wa zinataha, da kawar duniya kadai. Allah ya ce to nuwaffi ilaihim, za mu cika musu ayyukansu, a amaluhum, ayyukansu, fiha, cikin duniya. Ayyukan nan da sun ka aikata za mu cika musu, wa hum fiha la yubkhasuna, su ba a tozarta musu komi ba ga wannan duniya, a ba su jin daɗin su, su ci, su sha, su more, su sa abin da suke so na nau'in tuwahi da matattaki waɗanda suke so su aura, duniya ta. Allah ce ula'ika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita fiha ma sana'u fiha wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Abinda ula'ika, waɗannan, allazina, su ne waɗanda yake laysa lahum fil akhirah, ba abin da ya kasance gare su a lahira, illa nara, sai wuta, wahadi da ma sana'u, duk abin da sun ka aikata cikin duniya, fiha, cikin duniya, wa ba'ilun, ɓatacce na, duk ayyukansu Allah baya su, wa batilun ma kanu ya'maluna, duk abin da suke aikatawa ya ɓaci. To kaji wannan. Don haka malamai su ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. Kakka sai da lahirar ka saboda duniya. Duniya ‘yan kaɗan ne ta, ba ta da yawa. ‘Yan kaɗan ne ta, ba ta da yawa. To, mai waƙa yana cewa cikin Ta'alimil Muta'allim. To, baitin ya abin nan ya shige ni. Inda yake cewa watan ita duniyar ga kaɗan ɗan kaɗan ne ta, sannan kuma watan mai bege zuwa gare ta yana kutsawa cikin son jin daɗinta ta kowace hanya, ashiquha kenan. To azallu min az-zalil, shi an mafi kaskanci daga cikin kaskantattu. To, ya ikhwani al-muslimi, shehu ya ci gaba da wa'azi, yana cewa ya ku ƴan uwana musulmi, fa'alamu, ku sani, anna salahal umma bi salahil ulama. Lalle abin da zai sa al'ummar ga ta manzon Allah ta gyaru, ta zama gyararra, to ya ta'allaka ne bi salahil ulama, da shiriwan malamai, gyaruwarsu. Wa fasadahum, kuma lalacewa wagga al'umma ya ta'allaka ne, ya ratayu bi fasadil ulama'i, da lalacewan malamai. Kaji wannan? Wal ulama, lalle su malamai, idza kanu, in sun zamo, amilina, masu aiki, bi ridwanillahi, da yarda Allah, yarda Allah suke nema, ba ta kowane ɗan adam ba. Musidinal akhira, kuma suna zaɓi fitar da lahira, ala duniya, bisa ga duniya. To fa ulaika khulafa'ur rusul, waɗannan su an mamaya manzannin Allah, su a khalifofin annabawa.
Ba ana cewa al'ulama warasatul anbiya ba? Malamai su ne magada annabawa. To in sun yi aiki da sani, sun ka ji tsoron Allah, to su ke shiryar da mutane, su ke aza mutane bisa ga shirya. Amma waɗanda ba haka ba, ina? Gyara ma duniya kaje suka ce, to ai lokaci na a ƙasa, ai zamani na. Kowane irin aiki ka yi musu fatawa, maimakon su baka fatawa in abin nan na ƙwarai na su faɗa ma, in ba na ƙwarai na ba su faɗa ma hakikani bar shi, ka ji tsoron Allah in don abin da za ka samu, ina ba za su yi ma wannan ba. Ai babu komi. To ka ji halifofin annabawa, halifofin annabawa manzanni, malamai masu tsoron Allah. Kuma wannusaha lil ibadi, kuma su an masu yin nasiha ga bayan Allah, su an masu yin nasiha su waɗa ma tatattar gaskiya, ba su jin tsoron ka. Gaskiya za su waɗa ma totar, in kana bi ka bi, in ba ka bi ta rage naka. Sannan su ne abin koyi, su ne abin koyi. To wa nusaha lil ibad wa da'awati ila Allah, kuma su ne masu kiran mutane zuwa ga Allah, yad'una suna kira ila sabilin najati, zuwa ga hanya ta tsira gobe lahira. Duk aikin da zai sa ka yi hasarar lahira, suna kiran mutane a bar shi, suna nuna abin nan bai da kyau, suna kiran mutane a hau sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a rayu akan sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda wani malami ke faɗa, yana cewa, yana rantsuwa ce ya rantse da Allah, duk wanda bai bi sunnan manzon Allah ba wallahi wuta yayi. Kuma gaskiya ya faɗa, wallahi da baka bi sunnan manzon Allah ba tot, to ina addini? Wallahi dole sai an yi riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kauce ma bid'a, duk abin da bid'a a kauce ne a bi sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda bai bi annabi ba, to in ka diba aljanna ba gane shi, wai wuta ba gane ba, hayakin nan ya rufe shi yana can kasa, wallahi yana can malam. Allah ka gafarta muna, Allah ka yi muna gafara, ka daidaita ayyukanmu da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Hadisi da Qur'an kuna ji zumaina da ijma'u su uku ɗai abukina gadibin su kullum dare inda rana. Shehu ya ambaci wannan cikin waƙa te ma'an ma'ari wanda ya yi da fillanci, ɗanai Isa mai kwari shi ya fassara ta meshe ta Hausa. Hadisi da Qur'an kuna ji zumaina da ijma'u su uku ɗai abukina, hadisi Qur'ani ijma'in malamai. Kaga wanda ya ce shi kama Qur'ani shi ko shi kadai shi riƙe baya aiki da komi sai alqur'ani, qur'aniyuna kenan, ai halakakke na in jin ban gwabta abin na'am ya zan halakakke wanda ya ce shi riƙe Qur'ani shi kadai bai ai manzon Allah an ka aiko da Qur'ani, shi yayi bayani ne, shi ya fassara shi. Yaya za ka ɗauke shi gundari ne? Sannan in ka ɗauki alƙur'ani dole fassara ta yi kuma sahabban manzon Allah za su fassara ma shi, domin kai baka yi zamani da manzon Allah ba. Su sun ka naƙalto fassara ta daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Tabi'ina, tabi'in tabi'ina, su ko sun ka naƙalto daga sahabban manzon Allah. Manyan malamai na hadisi sun ka kawo har zuwa gare mu, irin su Shehu Usmanu da dai saurarakin su, su Imamul Sayudi da dai sauran manya-manyan jigajigan malamai na sunna har ya kawo gare mu. To duk kai jiwa da waɗannan ka ce kai Ƙur'ani ɗai, Ƙur'ani ɗai, ya za ka hidda hamsu salawatu cikin Alƙur'ani, sallar subahin raka'a biyu?
Ina an ka faɗa ma sallar subahin raka'a biyu cikin Alƙur'ani? Ina an ka faɗa ma azzuhur raka'a huɗu cikin Alƙur'ani? Ina an ka faɗa ma la'asar huɗu, magariba uku, isha'i uku? Za ka same su haka nan cikin Alƙur'ani. Sai ka komo ma sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam da taliban magabata na fiqh, tun daga Adari, Ishmawi, Iziya, Risala, Askari, sannan Aqrabul Masa, Aqrabu, Mukhtasar. Sai ka komo cikin waɗanda za ka fahimci wannan. Lokaci yayi nan da nan, nan da nan ke. To alhamdulillah, ma qalla wa kafa khairun mimma kasura wa adha. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Akwai sauran ɗan guda ƙarsa mi'a.
Eh.
Ƙarsa mi'a. Ya ɗan yi da ɗan guntun nan.
To, qada qadami.
Ƙarsa ina.
To, qada sa'ida, ya azirta, sa'idan bisini ko? Ya azirta.
Man ajaba.
Qad sa'ida man ajabahu, wai wanda ya karɓa masu waɗannan malaman ulama sunna ɗin nan, ahluz zikiri, ansarur rahmani, duk wanda ya karɓa musu to ya unhwana. Abinda an malami na ahluz zikiri, kamar yadda ya ambata can cikin wancan littafin da ni wada muku, wanda yana da ilimi, yana da tsoron Allah, haka ya sifaita shi. Al-ilmu wa taqwa, lalle akwai ilimi gare shi, an sani, ya tara ilimi, ya san shi, fiqhu na yana da shi, hadisi sunnan manzon Allah ne, ya san ahadisu sosai, sannan kuma yana da ulumul arabiyya don kauce ma kuskure wajen fassara, yana da waɗanda yana da ulumul arabiyya. To irin wannan,
Faza man iftara.
Eh.
Wa faza man
Wa faza man ittaba'ahum ko man ajabahum,
Man iftara.
Man iqtada bihim ko wanda duk yayi koyi da su, duk wanda yayi koyi da su to ya samu babban rabo. Wanda duk ya bi su yayi koyi da su to ya samu babban rabo, kuma su ake koyi da su, a ta'allaka da su wajen addini. Kai in kai baka kai daraja ta malanta ba, to ka zan muƙalladi ga irin waɗanda a hakan ga ulama'u masu tsoron Allah, waɗanda sun fahimci ilimin kuma suna aiki da shi, to ka yi koyi da su, su ake koyi da su. Wanda duk ba irin su ba, ba a koyi da shi. Duk mallamin da bai da tsoron Allah ba a koyi da shi. Inda kana karatun luga gare shi, to ta ka karanci Shu'ara'ul Jahiliya da su Muqamatul Hariri da sauransu, su daliya, littafan luga kai ka karanta. Amma dai sunan manzon Allah kan to biɗi masu tsoron Allah. Alhamdulillah.